Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karon za mu kawo muku abubuwa kamar haka.
A Najeriya, za ku ji cewa 'yan sandan Kano sun kama mutum 17 da zargin shirya zanga-zanga. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce cire tallafin man fetur ya sa gwamnatinsa ta ninka kuɗaɗen da take samu a asusu sau uku. Haka zalika, Saudiyya ta umarci a fara duban watan Ramadan daga ranar Juma'a. A Gabas ta Tsakiya kuwa, za ku ji cewa an sasanta rashin jituwa tsakanin Isra'ila da Hamas game da tsagaita wuta. Amurka ta cimma yarjejeniyar haƙar ma'adanai da Ukraine. A Afirka, za ku ji cewa hatsarin jirgin sojan Sudan ya kashe sojoji da fararen hula. Haka zalika, ambaliyar ruwa ta kashe fiye da mutum 30 a Afghanistan. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. 'Yan sandan Kano sun kama mutum 17 da zargin shirya zanga-zanga. Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kano ta ce ta kama mutum 17 kan zarginsu da aikata daba da kuma shirya zanga-zanga. Wata sanarwa da rundunar ta fitar ta ce bayanan sirri da ta tattara ne suka bata nasarar kama mutanen, amma bata bayyana dalilin shirya zanga-zangar ba. Sai dai bayanan da BBC ta tattara sun nuna cewa wasu matasa sun taru a kusa da ƙofar gidan sarki na Nasarawa, wanda sarkin Kano na 15 Aminu Ado ke ciki, kafin 'yan sanda su tarwatsa su a safiyar yau Laraba. Bayan samun bayanan sirri game da shirin zanga-zangar tayar da fitina da wasu ke yi, 'yan sanda tare da haɗin gwiwar wasu jami'an tsaro sun fita wasu muhimman wurare a ƙwaryar birnin Kano domin daƙile zanga-zangar, a cewar sanarwar. Har yanzu batun masarautar Kano na ci gaba da jan hankalin mazauna jihar, inda Aminu Ado da Muhammadu Sanusi ke bayyana kansu a matsayin sarakunan Kano. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce cire tallafin man fetur ya sa gwamnatinsa ta ninka kuɗaɗen da take baiwa jihohi daga asusun tarayya sau uku. Da yake magana yayin taron shugabannin jam'iyyarsu ta APC a Abuja a ranar Talata da daddare, Tinubu ya lissafa abubuwan da ya ce cire tallafin ya baiwa gwamnatinsa damar yi. Babu ta yadda za a yi Najeriya ta ɗore matuƙar ba a daina biyan tallafin man fetur ba, in ji shi. Haka zalika, mun ninka kaso na kuɗin da jihohi ke samu sau uku. Muna da isassun kuɗin da za mu iya baiwa ƙananan hukumomi, in ji Tinubu. Saudiyya ta umarci a fara duban watan Ramadan daga ranar Juma'a. Kotun Ƙolin Saudiyya ta nemi 'yan ƙasar su fara duban jaririn watan Ramadan daga yammacin ranar Juma'a 28 ga watan Fabrairu. Hakan ya yi daidai da 29 ga watan Sha'aban na shekarar Hijira ta 1446 a kalandar Musulunci. Haramin ya ruwaito cewa an umarci duk wanda ya ga watan ya kai rahoto ga reshen kotu mafi kusa da shi. A Najeriya ma za a fara duban watan ne daga Juma'a. Ganin sabon watan na nufin Musulmai za su fara ibadar azumin Ramadan mai girma, na gujewa cin ko shan wani abu tun kafin fitowar rana har zuwa faɗuwarta. A Gabas ta Tsakiya, an sasanta rashin jituwa tsakanin Isra'ila da Hamas game da tsagaita wuta. Wasu Isra'ilawa kenan da suka taru domin zanga-zangar alhinin mutuwar iyalan Bibas. Jami'an Isra'ila da ƙungiyar Hamas sun ce masu shiga tsakani sun sasanta rashin jituwar da aka samu ta baya-bayan nan da Isra'ila ta jirkinta sakin Falastinawa 60 ranar Asabar da ta wuce domin nuna fushinta kan abin da ta ce wulaƙanta mutanen da Hamas take garkuwa da su yayin sakin su. Ana tsammanin yanzu za a saki fursunoni da kuma wani rukuni ƙila a yau Laraba ko Alhamis a madadin mutane huɗu da Hamas ta saka. Hakan zai share wa jakadan Amurka na musamman a Gabas ta Tsakiya damar dawo da ɓangarori su fara tattaunawar zango na biyu na yarjejeniyar tsagaita wutan.
Labarin ya zo ne yayin da dubban Isra'ilawa suka taru a Rishon Lezion domin kallon jana'izar Shiri Bibas da 'ya'yanta biyu waɗanda Hamas ta bayar da gawarsu a makon da ya gabata. Amurka ta cimma yarjejeniyar haƙar ma'adanai da Ukraine. Ukraine ta ce ta cimma yarjejeniya tsakaninta da Amurka kan aikin haɗin gwiwa na haƙar albarkatun ƙasa. Babu cikakken bayani kan yarjejeniyar, sai dai jami'an gwamnatin Ukraine sun bayyana hakan a matsayin wani mataki mai kyau. Rahotanni na cewa Amurka ta jingina wasu daga cikin buƙatunta masu tsauri da ta gabatar da farko, sannan babu tabbaci ko za a samar wa Ukraine ɗin tsaro kamar yadda take buƙata. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi ta ƙoƙarin ganin an cimma yarjejeniyar kwasar ma'adanan ƙasa na Ukraine a matsayin ladan taimako da Amurka ta baiwa Ukraine game da yaƙin da take yi da Rasha. Abin da muke yi a yanzu shine kare kanmu saboda muna son dawo da waɗannan kuɗaɗen da muka kashe wajen taimakawa ƙasar kan wannan matsalar mai girma, in ji Donald Trump. Hatsarin jirgin sojan Sudan ya kashe sojoji da fararen hula. Wani jirgin sojan Sudan ya yi hatsari a yankin Omdurman da yammacin Talata, inda fasinjoji da sojoji da dama suka mutu, a cewar rahoton kamfanin dillancin labaran nasu. Ba tare da wani ƙarin bayani ba, mai magana da yawun rundunar sojojin ya ce jirgin ya faɗo ne yayin da yake yunƙurin tashi daga filin jirgin sama na Wadi Saidna. Mun samu mutanen da suka mutu da waɗanda suka ji rauni da yawa cikin sojoji da fararen hula. An baiwa waɗanda suka ji rauni magani, masu kashe gobara kuma sun daƙile wutar. Jaridar Sudan da ke birnin Paris ta rawaito cewa farar hula aƙalla biyar ne suka mutu, sannan da yawa suka ji rauni lokacin da ɓaraguzan suka rikito a kusa da gidajen jama'a. Amma wasu majiyoyin sojoji da suka ce lamarin ya faru ne sakamakon matsalar na'ura, kuma akwai manyan jami'ai cikin fasinjojin. Ambaliyar ruwa ta kashe fiye da mutum 30 a Afghanistan. Ambaliya da aka yi a Afghanistan a shekarar da ta wuce. Hukumomi a Afghanistan na ci gaba da neman mutane da ruwan ya tafi da su bayan wata ambaliya a jiya Talata. Hukumomin sun tabbatar da cewa mutum 34 ne suka mutu a lokacin da ake ruwan sama mai ƙarfi da ƙanƙara, sai dai sun ce adadin zai iya ƙaruwa. Akasarin waɗanda abin ya shafa na zama ne a tsaunukan da ke lardin Farah. Masu binciken kimiyya sun ce Afghanistan na fama da matsalar sauyin yanayi, inda fari da kuma ambaliya ke haddasa raguwar wajen ayyukan noma. Aƙalla kashi 80 na mutanen da ke yankin na dogaro ne da noma. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyon mu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryenmu na Kunnen Kanawa. Ni Usman Ɗahiru nike cewa mu huta lafiya.